Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske, kashi na 27. Tauƙir. Zaune yake a gidan baya na motarsa yayin da direbansa ke tuƙa motar. Idanuwansa a limshe, gaba ɗaya hankalinsa ya koma gida, gidan da yanzu yake masa haske fiye da da. Sai da suka iso gidan sannan direban ya ankarar da shi isowarsu. Shi ya buɗe masa motar ya fito, sannan ya nufi cikin gidan. Su Saif da dawowarsu daga barak kenan, ya iske a dining suna cin abinci shi da Taj. Suka kalle shi jin sallamarsa. "Sai yanzu ka dawo?" Taj ya tambaya. Tauƙir ya gyaɗa masa kai. "Sai yanzu na dawo. Na kamar kowa ya kwanta." "Kowa yana ɗakinsa, mu ma mun tsaya wani meeting ne shi yasa muka makara." Ya jinjina kai. "Bari na je na yi wanka sai na zo mu ci abincin tare." Daga haka yayi sama kuma kai tsaye ɗakin su ya nufa. Diana zaune akan sofa tana duduba bangles ɗin da Hajiya ta bata, ta ji an turo ƙofar. Ta miƙe da sauri tana dubansa. Dan zaman da take yi na jiransa ne. Ganin ya makara bai dawo ba. Idanunsa suka sauka akan haskensa, ya yi murmushi. Ita ma ta mayar masa da murmushin. "Sannu da zuwa." "Yauwa," ya amsa yana shigowa cikin ɗakin. Wayarsa ya aje akan sofar da ta tashi, sannan ya gyara tsayuwarsa yana dubanta. "Wetin dey your hand?" Ya tambaya cikin pidgin. Hannayenta ɗauke da bangles ɗin ta ɗaga tana nuna masa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Hajiya ce ta bani ɗazu." Karɓa yana juyawa. "Wow, suna da kyau, duk da na da ne. Na sa miki?" Ya tambaya. Ba tare da ta ce komai ba ta ɗago masa da hannayenta, kanta a ƙasa tana murmushi. Hannun nata ya riƙe sannan ya saka mata ɗaya a hannunta na dama, ɗayan kuma ya saka mata a hannunta na hagu. Ganin awarwaron sun ƙara wa hannunta kyau, ya sa ya ɗago da hannayen nata ya sumbata. Diya ta lumshe idonta tana murmushin da bata san dalili ba. Dan yanzu har ta fara sabawa da wannan riƙe mata hannun da yake. "Gaskiya hannayenki sun ƙara kyau, Puki. Ya kamata na je ne wa Hajiya godiya da ta ƙara sawa hannunki suka yi kyau." Murmushin jin kunya ta yi, jin ya ɗora hannayenta akan kafaɗinsa. "Yau na maka girki da kaina." Idonsa ya ɗan waro. "Seriously, Puki? Amma dai baki sha wahala ba ko?" "Babu wata wahala, ka je ka yi wanka sai ka zo ka ci." "Okay, to zo ki raka ni." Idonta ta zaro tana cire hannunta daga cikin nasa. "Hey, ba ban ɗaki ba, closet nake nufi." Girman idonta ya ragu, hankalinta na kwanciya kaɗan. Yana riƙe da hannunta suka shiga closet ɗin. "Za ki iya taimaka min na cire riga?" A kunyance kuma kanta a ƙasa, ta kai hannu ta cire links ɗin da ke jikin hannun rigarsa na dama, sannan ta cire na hagu. Kafin ta ɗago da hannayenta zuwa saman wuyansa, ta shiga ƙoƙarin cire masa tie. Shi kuma tsaye kawai yana kallon yadda take komai a ɗarare. Hannunsa na dama ya saka ya kamo kunkuminta ta baya, sannan ya turo ta zuwa gaba ta manne a jikinsa, ta yanda har hancinsa na gugar na juna. Ba shiri Diya ta yi saurin damƙe kwalar rigarsa saboda jin tana shirin zamewa ƙasa. "Yoruba girl," ya kira muryarsa a hankali, leɓensa masu ɗumi da taushi na gugan nata. Diya ta rintse idonta tana ƙara matse rigarsa, saboda ji take yi kamar yana dasa mata fiffike da wannan abubuwan da yake mata. Gaba ɗaya ma sai ta ji ƙasar ta gaza ɗaukar ta saboda nauyin da ta ƙara. "Diya," ya kuma kiranta yana kallon murfin idonta. "Hmm?" Ta amsa jikinta na karkarwa. "I love you." A hankali ta buɗe idonta saboda a duk sanda zai ce yana son ta, ji take yi kamar shine karo na farko da ya fara furta mata hakan. Kalamansa suka samu sasari suka ɗaure zuciyarta, ta yanda shauƙin su ya mantar da ita kunya da take ji. Har ta sako da hannayenta da ke kan kafaɗunsa ta zura su ta bayansa, sannan a hankali ta cusa kanta a gefen wuyansa, ta matse hannayenta da ke bayansa, tana shaƙar ƙamshin turarensa da baya sauyawa. Tauƙir ya yi murmushi yana ƙara ƙanƙame ta a cikin jikinsa. Bisa ga dukkan alamu, aikinsa na tafiya yadda ya kamata. Karatun koya mata sansa ya fara shigarta, ta yadda har ta ci gwaji na farko da aka fara mata a zangon farko. Diya ta limshe idanuwanta tana jin ko ina na duniyar ta ya cika da farin ciki. Zuciyarta na lilo a sararin samaniya, mai ɗauke da kyawawan shuɗin launi, iska na kaɗa ta a hankali. Ji take yi ina ma lokaci ya tsaya cak a haka, ta ci gaba da kasancewa a cikin jikinsa, tana jin bugun zuciyarsa da kunnuwanta ke fassara mata da yana son ta. Ƙamshin turarensa da ke nuna mata kusancinta da shi, kyakkyawar fuskarsa da take gani cikin limsassun idanuwanta. Kamar komai ya tsaya cak, kusancinta da shi ne kaɗai zai ci gaba da wanzuwa. Gefen kanta ya sumbata, yana shirin ɗago ta daga jikinsa. "Ki ƙarasa abin da kika fara." Sai lokacin ta tana da ciwon ita ce fa ta fara rungume shi. Kunya ta cika ta, sai ta kasa yin komai. Kanta a ƙasa tana jin ƙamshinsa har zuwa yanzu a hancinta. "Ki ƙarasa aikin ladan da kika fara, Yoruba girl." A kunyance ta ɗago da hannayenta, ta ƙarasa cire masa tie ɗin da ta fara. Ta aje shi a gefe, sannan ta kai hannunta kan button ɗin rigar na sama. Sai kuma ta kasa ɓalle ko guda ɗaya. Hannunta na kan na farko, ta kasa janye hannun kuma ta kasa ɓallewa. Idanunta akan tattoo hannunsa da ke ɗauke da sunansa. Ganin ta kasa ya sa Tauƙir ɗagowa da kansa ya ɗora akan nata. Fuskarsa ta kalla, a hankali ya shiga ɓalle maɓallan tare da hannunta.
Kuma har zuwa lokacin suna kallon juna. Ganin ya balle har guda huɗu, ta yadda tana iya ganin farin siririn can ɗin da ke wuyansa, ya sa ta yi saurin janye hannunta. Bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da ɓallewa da kansa. Ita kuma sai ta yi saurin juyawa, ta ma fice daga closet ɗin gaba ɗaya. Zuciyarta na dukan sakwara a ƙirjinta. A kan sofa ta zauna har zuwa sanda ya fito daga wankan, ya sauya kaya zuwa farar jersey da blue three-quarter. Kasa haɗa ido ta da shi har ya ƙara so ya zauna kusa da ita. Kafaɗarsa ya sa ya ɗan bigi tata, hakan ya sa ta dubi fuskarsa. Ya ɗage mata gira alamun menene, ta girgiza kai, sannan ta shiga zuba masa abincin. Tare suka ci abincin yana bata labarin abubuwan da ya yi yau bayan ya bar gida. Sai da suka kammala sannan ya ɗauko system ɗinsa, ya ce mata wani aiki gare shi da yake son yi. Bata musa masa ba, ta zauna kusa da shi. Bayan sai ya jingina da jikin kujerar da suke kai, yayin da ita kuma take daga gefensa kawai tana jiran ya gama su kwanta. Sannan ya ce mata idan tana jin bacci ta je ta kwanta. Brush ta je ta yi, sannan ta kwanta akan gadon, tana masa sai da safe. Jifa jifa yake kai dubansa kanta, sai kuma ya kafe fuskarta da ido. Yadda take baccin sai ta yi masa kama da Anti Rahila. Ya dan jima yana aikin kafin kuma ya aje aikin saboda ya gaji. Ya kashe hasken da ke ɗakin, ya rage saura wani ɗan haske mai ɗauke da sunansa. Kuma shi ya bawa ɗakin haske mai kyau, ba mai takura ko shiga ido ba. A lokacin wayarsa da ke ajiye akan sofa ta yi ƙara alamun shigowar saƙo. Ya ɗauki wayar sannan ya buɗe saƙon. Shin ka gano duhun da yake cikin gidanka ko kuwa? Abin ya bashi mamaki. Sai kuma ya tuna da last saƙon da aka taɓa turo masa. Da yanda aka yi wannan saƙon na da alaƙa da wancan. Amma kuma lambar da aka turo wannan ya bambanta da wancan. Kamar dai wancan karan. Wannan karan ma ya yi yunƙurin kiran lambar, kuma kamar waccan ɗin, ita ma wannan a kashe take. Abin ya so mu tayar masa da hankali. Kada fa wani mummunan abu ne ke shirin faruwa da ahalinsa ba tare da ya sani ba. Insha Allahu babu abin da zai faru. Ganin kiran Ram ya shigo waya sai ya sa ya ɗaga da sauri. Me, baka yi bacci ba har yanzu? Tauƙir ɗin ya tambaya, sanin cewa akwai tabbacin awa 5 tsakaninsa a New York. Daga ɗaya ɓangaren Rafiq ya girgiza kansa. Yanzu haka ƙarfe 5 ne a nan, nan kuma ƙarfe 10 na dare. Na sani ai, to ya kake? Ya ayyukan naka? Tauƙir ya kai dubansa kan Diya da ke kwance a saman gado. Lafiya alhamdulillah, kaifa? Ina ma? Lafiya kalau, ina tunanin nan da kwana 5 za mu iya dawowa Najeriya. Don haka za mu sauka a Lagos kafin mu wuce Abuja. Tauƙir ya ɗan yi murmushi, Allah ya nuna mana. Shi ne dalilin kiran da nama, ka je ka kwanta tunda dare yayi sai da safe. Oke, sai da safe, ka gaida ma. Za ta ji, kai ma ka gaida su Umma, har da matarka. Murmushin Tauƙir ya faɗaɗa a sanda ya iso jikin gadon, yana kallon fuskarta ta cikin hasken farin wata wanda ke shigowa ta balkoni, da kuma na 'yar fitilar nan mai ɗauke da sunansa da ke saman gadon. Za ta ji, sai na ji ka. Oke. Daga haka ya sauke wayar, sannan a hankali ya laluba ya kwanta kusa da ita. Tunanin son sanin me sa aiko masa da wayannan saƙon ya cika masa rai. Amma duk da haka sai ya ture komai, ya matso da matarsa kusa da shi, tare da ɗora hannunsa na dama akan ƙugunta. Ɗayan kuma ya matashi da shi yana kallonta, a haka bacci ya fara jansa. Salami. Waƙar kyakkyawa wanda ɗan Musa ya rera ta cika falon gidan Hajiya Lantana. Daga tsakiyar falon kuma su mishe da ɗaya daga cikin 'yan matan gidan wacce suke kira da Zuhuri suke ta faman tiƙar rawa. Sauran 'yan matan kuma na zazzauna har suna ta shewa, har da masu ɗaukar su bidiyo. A daidai lokacin ne Salama ta fito daga kicin, hannunta riƙe da kwaf mai ɗauke da kunun da ta saba sha kullum. Sanye take da bakar maxi dress wadda ta ƙara bayyana farin fatarta. Kasancewar ta yanzu fatarta ta ƙara haske fiye da da. Ba wai don tana amfani da mayukan bleaching ba, sai don mayuka da kuma kayan gyaran fata da ta fara amfani da su. Idan ka kalle ta dole ka ƙara, don wannan Salaman tana da bambanci da Salaman ƙauye. Jikinta ya murje, ta murmure, wannan ramar duk babu ita, har ɗan kumatu ta yi, kuma hakan ya samo asali ne daga kalar abincin da take ci. Saboda ta lura da nau'ikan abincin da take ci ya bambanta da na sauran mutanen gidan. Ta ƙara wayewa sosai, ba wai don tana zuwa wani guri ba, sai don zama da gogaggun mata. Yanzu za ta iya kai matsayin wata ɗaya a gidan Hajiya Lantana, sai dai kuma duk wannan lokacin da ta ɗauka a gidan, bai sa ta saba da mutanen gidan ba. Sumi ce kawai take ɗan hira da ita, ita ma kuma jifa-jifa. Kanta take kamewa, ta koma gefe tana kallon irin ƙazamar rayuwar da ake gudanarwa a gidan. Kuma har yanzu tana kan alwashinta, na koda za ta rasa ranta, ba za ta bi hanyar da Hajiya Lantana ta ɗora sauran 'yan matan nan ba. Kuma ta inda ta ji daɗi shine, har yau Hajiyan bata taɓa saka ta yin wani abu mara kyau ba. Sannan duk wasa rere da ibada da sauran 'yan matan suke yi, ita ba ta yi. Haka lokacin sallah zai yi ta tashi ta yi niyyar yi, har ta je ta yi ta idar, ba tare da ɗaya daga cikinsu ta motsa da niyyar yin sallah ba. A koda yaushe tana nan akan aƙidarta, tarbiyyarta da kuma bin dokar Ubangijinta. A ranta ta ja tsaki gani yadda 'yan matan ke ta rawar rashin tarbiyya. A Hankali cikin takun da ta koya wa kanta na nutsuwa da wayewa, irin wanda ke haɗe da ilimin addini, ta ƙarasa cikin falon. Har ta ɗauki remote babu wanda ya lura da ita a cikinsu. Ba tare da san ankara ba suka ji waƙar da suke saurari ta tsaya cak. Karatu cikin Suratul Nisa'i ya maye ta, wadda Afif Muhammad Taj yake rerowa cikin nutsuwa da kuma bawa kowane harafi haƙƙinsa. Cikin abin da ya zarce mamaki suka kalli Sali da ke tsaye, ta fuskanci TV tana firfita kunun da yake cikin kwaf ɗin hannunta. Wata daga cikin 'yan mata wadda ta fi kowa iya masifa, mai suna Bili, ita ce ta miƙe tana ƙunduma wa Salama ashar har tana ƙarewa da: "Akan wani dalili za ta kashe mana waƙar da muke ji? Saboda kayan kallon na ubanki ne ko? Na lura da kanki na rawa, Sali 'yar ƙwai. Wallahi ba 'yar ƙwai kike ba. Ko 'yar kwanduwa ce ni rashin mutunci zan miki." Salama ta juyo tana mata kallon rainin hankali. "Malama, sunana Salma ba Sali ba." "Ko uban me sunanki, wannan matsalar ki ce. Mu dai baki sake hana mu jin daɗin mu ba. Ki bar ganin Hajiya tana goya miki baya, Alƙur'an ba shi zai sa mu fasa ci miki mutunci ba a gidan nan." Cewar wata mai suna ‘Yar Daƙai. Salama ta ci gaba da bin su da kallo, tana tausayin rayuwarsu. Dan a ganin ta babu ababen tausayi da suka wuce su. Har yanzu suna tsakiyar shekarun tasawarsu ne. Kamata ya a ce suna gaban iyayensu ko gidajen mazajensu. Amma ga su tsandam a cikin harkar karuwanci. Kasancewa Salama bata cika son hayaniya ba, yasa ta bar musu falon. In ya so su ci kansu su sha bakin ruwa. Ɗakinsu ta koma, ta zauna a bakin gadonta ta soma shan kununta hankali kwance. Sai da ta tabbatar ta gama shanyewa, sannan ta lura da lokacin shiga wankanta yayi. Da haka ta nufi miranta, ta zauna akan stool, ta shiga kalkale fatarta kamar yadda ta saba yi kullum. Dan ita ma tana son yadda jikinta ke sauyawa, tana son gyaran fatarta. Shi yasa ta mai da hankali gurin kula da fatar tata da kayan gyaran jiki da Hajiya ta siya mata. Sai da ta gama al'adarta da sannan ta shiga wanka. Kamar mai shirin sauya fata haka ta jima a ban ɗakin tana salla wanka kamar agwagwa. Ko da ta fito, wardrobe ɗinta ta nufa. Ta zaɓo wani jan skirt mai hawa uku da baƙar riga fitted. Ta saka su ne saboda gaba ɗaya kayan da take da su babu wanda yake ba English wear ba. Ita kanta ba za ta ce ga dalilin Hajiya na siya mata su ba. Don ko sauran 'yan matan suna saka kayan Hausawa irin su atamfa, lace da sauransu. Amma ita san ba ta da irinsu. Kaya ne ta sai mata iya kaya, sai dai babu irin wanda ta saba sakawa. Da farko ba ta son kayan, amma da kanta ya fara wayewa sai ta fara son su. Saboda kaf cikinsu babu wanda ta saka ya matse ta sosai ko ya fitar mata da tsiraici. Tana gama saka kayan ta dawo gaban miro. Ta shiga shafin mayuka masu ƙarawa fata jikinta kyau da taushi. Rafik, babban ɗakin taro na kamfanin motocin cike yake makil da mutane maza da mata. Kowa na zaune akan kujerarsa. Daga kan stage kuma shugaban kamfanin motocin da Ram ya haɗa wa self-driving device ne ke jawabi, tare da gabatar da sabuwar motar da za su fara siyarwa a kamfanin nasa. Daga gefe kuwa, Sir Thomas da babban shugaban ma'aikatar Grotech ne ke magana. Yanayin fara akan fuskarsa kaɗai ya isa ya sa ka gane cewa yana cikin farin ciki. "Duka wannan nasarar tamu bata samu ba sai da taimakon wani ɗan baiwa ƙwaya ɗaya tal. Shi ɗaya sai ya haɗa wannan device ɗin. Na san da cewa kamfaninmu ba shine kamfani na farko da ya fara ƙera self-driving cars ba, amma kuma namu motocin sun zo da wasu sababbin tsare-tsare da sauran ba su da. Kuma wannan ɗin ya faru ne sakamakon wannan ɗan baiwan da ya fito daga kamfanin Growtech AI Center. Ladies and gentlemen, ku taya ni miƙa lambar yabo tare da girmamawa zuwa ga Mr. Rafiq Ahmad Muhammad." Sautin tafi ya karaɗe wurin, yayin da kallo ya dawo kan stage, don ganin ta inda ɗan baiwar da Mr. Jim Simons yake faɗa zai fito. A daidai lokacin Rafiq ya bayyana ta hanyar fitowa daga cikin wata ƙofa da ke manne da stage ɗin. Sanye yake da suit grey color mai ɗauke da farar long sleeve Oxford shirt a ciki. Kafafunsa sanye cikin baƙin takalmi. Kamar kullum hannayensa na ɗauke da agoguna guda biyu hagu da dama. Wannan farin glasses ɗin da ya saba sakawa kullum na nan ɗas akan hancinsa. Kasancewa ya aske gemun da yake fuskarsa. Sai kamanninsa suka ƙara bayyana. Kyansa na asalin Bafulatani kuma jinin buzaye ya fito. Sumar kansa da take sak irin ta mahaifinsa, cikin kalar askin da ya saba mata, wato taper fade. Fuskarsa ɗauke da murmushi mai kyau. Tuni 'yan jarida suka shiga ɗaukarsa a hoto, masu naɗa bidiyo suka fara aikinsu. Don wannan ba labarin da za a yar ba ne. Rafiq ya tsaya kusa da Mr. James. A lokacin Sir Thomas ma yana daga ɗaya ɓarin Mr. James, ya miƙa masa hannu alamar su gaisa. Murmushin fuskarsa na ƙara faɗaɗa, ya ɗago da hannunsa ya saka cikin na Sir Thomas, suka gaisa. Sannan Rafiq ya ɗan yi jawabi haɗi da gabatarwa akan motar mai tuƙa kanta da kanta. Daga bisani Mr. James ya sa aka kawo masa lambar yabo don ya karrama Rafiq. Mr. James na shirin danƙa masa award ɗin ya dakatar da shi. Hakan ya sa kowa ya nutsi yana jiran ganin dalilin da ya sa Ram ɗin ya dakatar da Mr. James. Rafiq ya juya ya kalli Abdurrahman da ke tsaye a can gefe, sannan ya fito shi da hannu. Da farko sai da Abdurrahman ɗin ya ki zuwa, sai da Rafiq ɗin ya je har inda yake tsaye ya kamo hannunsa, sannan ya jawo shi suka tsaya tare akan stage ɗin. "Shi ne babban mataimakina kuma abokina. Wannan nasara ba za ta samu ba ba tare da taimakonsa ba. Don haka wannan lambar yabon tamu ce mu duka."
Tafi ya ƙara karaɗe gurin. Abdurrahman kuwa kallon Rafiq yake yi cike da burgewa. A tare suka karɓi award ɗin, sannan aka gabatar musu da wani zungureren cek ɗin kuɗi, banda kyautar zafafan motoci da kowannensu ya samu. Farin cikin Abdurrahman ya ƙi ɓoyuwa sam. Ko da suka koma Growtech Center, wani taron sabo aka buɗe, inda shugaban ma'aikatar da kansa ya ƙara karrama Rafiq da Abdurrahman, ya ba su kyautar kuɗaɗe masu yawa. Ga kuma ƙarin girma da kowannensu ya samu. Dan shi Rafiq shine zai koma shugaban branch ɗin Growtech AI Center da ke Abuja. Kasancewar shi wancan shugaban na da ya yi ritaya, dama suna neman wanda ya kamata a ɗora akan matsayin, yanzu kuma sai gashi sun samu. Ina alfahari da kai, Rafiq, ko ina ka shiga a New York zancen kamfanin mu ake. Ka ɗaga darajar kamfanin mu fiye da zatonka. Cewar Sir Thomas baki har kunne. Rafiq da ke riƙe da wine ya aje shi akan tebul ɗin da ya raba tsakaninsu yana murmushi. Tattoo ɗin sai sosa yana kallon tarin jama'a da ke floor ɗin farko na ma'aikatar tasu. A zahirin gaskiya, Sir Thomas, ba don Growtech kawai nake wannan aikin ba. Ina wannan aikin ne don ɗaga daraja da kuma martaba ƙasa ta a idon jama'a. Sau tari a wasu wuraren idan ka ce kai ɗan Najeriya ne, sai a dinga maka kallon ɗan damfara, ɓarawo, mai safarar miyagun ƙwayoyi, da ma duk wani gurɓataccen aiki. Amma idan har na ci gaba da yin wannan aikin, duk wanda ke son duba tarihi na zai san cewa ni ɗan Najeriya ne. Wannan ma kaɗai ya ishe ni. Sir Thomas ya ƙara wanke fuskarsa da murmushi. Duk abin da zai yi wa Rafiq ba zai taɓa faɗuwa ba. Sun jima a ma'aikatar tasu kafin shi da Abdurrahman suka nufi sababbin motocin da aka kawo musu har Growtech. Maimakon ya shiga motar, sai ya tsaya a jikin mota yana ƙare mata kallo. Ya dai, fatan lafiya? Abdurrahman da ke ƙoƙarin buɗe motar sai ya tambaya. Rafiq ya dube shi. A ganin ka kuɗin motar nan zai kai nawa? Cike da mamaki Abdurrahman ya fasa buɗe tashi motar ya kalle shi. Me za ka yi da kuɗin motar kuma? Ba wani mummunan abu zan yi ba fa. Kawai ka faɗa min kiyasinka akan kuɗin motar. Abdurrahman ya yi murmushi yana kallon sa, kamar ba zai amsa masa ba, can kuma ya ce, Aƙalla za ta kai $4 million haka. Rafiq ya zaro idonsa. Cikin abin da bai fi sakan ɗaya ba kuma ya rage girman idanuwan nasa yana jinjina kai. Can kuma ya murmushi mai faɗi yana lasan lips ɗinsa. Ram, kada baka aikata wani mummunan abin. Rafiq ya murmushi yana shiga cikin sabuwar motar da ke ɗaukar ido. Kada ka damu Abdul, kyautata ni ma zan yi. Har ya tayar da mota ya bar gurin, Abdurrahman na kallon ƙurar motar. To me yake nufi? Anya lafiyarsa ƙalau? Nadira. Zaune suke a falo ita da Liam, abinci suke ci yayin da suke kallon TV. Da sauri Nadira ta ƙara mai da idanunta kan TV bayan idan nata ya hango mata wani abu mai kama da almara. Ram ne tsaye akan stage yana bayani akan device ɗin da ya ƙera. Ga kuma shugaban kamfanin motoci na tsaye a gefensa. Hannunta ta zare daga jikin spoon ɗin da suke cin abincin da shi. Ta karkato da tsimma hankalinta kan TV ɗin gurungum. Ta saki baki, ido da hanci tana kallon TV. Duk kyaututtukan da aka bashi sai da ta gani. Har shirin ya ƙare tana kallon TV. Liam ya dube ta ganin hankalinta ya dugunzuma. Pretty, what's wrong? Kamar wawuya haka ta jiyo ta dube shi, bakinta a sake. Gaba ɗaya ta kasa yarda da abin da take ji da gani. Kar fa a ce ta yi sake reshe kama ganye ne. Yanzu duk waɗannan kyaututtukan Rafiq ɗin da ta nuna bata so aka bawa? Ji ta yi kamar ta fasa ƙara mai ƙarfi wadda za ta haddasa wa New York rugujewa. Asara ba daɗi. Da sai ta ji yahun bakinta na mata ɗaci. Lalle ta tafka babbar asara da ta rabu da wannan treasure ɗin. Dan Rafiq babban treasure ne wanda ta samu a sama ba tare da ta wahalar da kanta ba, sai dai kuma ta yasar. Ram, cewar Liam yana kallon TV. Kallonsa ta ci gaba da yi, ka san shi ne? Ta tambaya. Liam ya kalle ta yana murmushi. Sure, na san shi, babban kai ne ai. Mun yi university tare. Yahu ta haɗiye tana jan hannun tank top ɗin da ke jikinta zuwa sama. Wai da gaske shi ma'aikaci ne a Growtech AI Center? Ta tambaya. Cike da fatan kada Allah ya sa Liam ya ce mata eh. Dan idan har ya amsa, zuciyarta za ta iya bugawa don takaici. Sai dai kuma fatan nata bai karɓu ba, dan Liam kam zama ya gyara, cike da zumuɗi ya shiga faɗin. Kwarai da gaske, babban ma'aikacin da suke ji da shi kuwa. Lokacin da muka gama university kowa shi ya nemi aiki da kansa, amma Rafiq companies ne suke neman yin aiki da su. Kuma yanzu haka zancen da nake miki, na ji an ce AI humanoid robot yake shirin kerawa. Nadira ta ji kamar numfashinta ya fice fit tare da maganar Liam. Ya aka yi ta sakaci irin wannan? Tana ganin kashi ta taka da rana. Miƙewa ta yi, ta binciki wata kimono da ke aje a gefe, ta saka a jikinta sannan ta yafa mayafinta. Liam na tambaye ta inda za ta je, amma ko ta kansa bata bi ba ta fice. Tsayawa ta yi a ƙofar gidanta tana kallon gate ɗin gidansa. Ji take yi kamar zuciyarta za ta buga. Wayarta ta ɗago ta shiga kiransa, amma ba amsa. Tana tsaye a gurin wata kyakkyawar sabuwar bakar mota ta yi fakin a daidai ƙofar gidanta. Kallon mota kawai ta shiga yi. Kwakwalwarta na faɗa mata cewar motar sabuwa ce. Kasancewar gilasan motar baƙaƙe ne.
Ya sa bata iya ganin matuƙin motar ba. Tsayuwarta ta gyara tana jiran fitowar na cikin motar, dan kaf cikin samarin da take da su babu wanda yake hawa irin wannan motar. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.